Alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, wa ba'd. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wato ba magana na so ne ba, amma zan yi saboda yan uwa su samu fahimtar abin da ake ta yayatawa kan cewa za a kai ni ƙara. Wasu suna shiga cikin damuwa. Na to ai ba abin damuwa ba ne. Ita ƙara in an kai ta, alƙali ne ke tsayawa da shaidu da hujjoji har ka tabbatar da laifi kai ko ba laifi kai ba. Da haka abin da na faɗa ake so a kai ni ƙara a kai, na da hujja a ƙasa ne, shi sa ma na faɗe shi. Kuma wanda zai kai ni ƙara, in tonon asiri ne a kansa, a lallai tonon asiri zai ƙara bayyanuwa daga lokacin da ya kai ni ƙara. Zai bayyana, duniya ta san halin da yake ciki. Da haka ba abun damuwa ba ne. Ya iya kai ƙarar, in ya kai ƙarar zai gani asirinsa ne zai tonu ko zai rufu. Kuma muna fatan ya kai ƙarar, saboda matuƙar haka zai zama wa addini maslaha, wanda asirin nasa ya tonu, saboda masu fakewa da manzon Allah suna ciwo addini zarafi, a samu maganinsu. Da haka Allah ya ba mu nasara. Ba wani abun damuwa a ciki. Ina da hujjoji a ƙasa na duk abin da na faɗa. In mai kai ƙara ya kai ƙaran, Allah da zan bayyana da kotu abubuwan da ke faruwa, wanda shi ke tunanin ko bai san shi ba a sani ba, sai a sanar da shi, kotu ma ta sani, al'umma ma ta sani. Da haka Allah ya ba mu da shugaba. A ci gaba da kare manzon Allah. Duk wanda ya taɓa manzon Allah, a jaddada masa raddi mai kauri mai kaushi, kuma a gaya gwamnati lallai ne ta ɗauki mataki akan duk wanda suke taɓa manzon Allah. Wasa da manzon Allah shi ke jawo dukkan fitintunu a duniya baki ɗaya. Da haka gwamnatin ƙasar Najeriya, kamar shugaban ƙasa Buhari da shugaban mu Ganduje da sarkin musulmi, har yanzu ba kwa magana idan an taɓa manzon Allah. To ku yi magana akan ana taɓa manzon Allah, shine darajar ku a wajen mu. Idan ba za ku yi ba, mun ba ku da Allah, kuma Allah zai bi mana haƙuri, kuma za ku ga inda rayuwa za ta kasance a nan gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.